Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mai tare da Dauda Hausa TV, barka da wannan lokaci. 'Yan ɗariku sun sake feso wata sabuwar ƙarya, kuma ƙaryan ya fito ne daga bakin maƙaryacin nan, wato Alkarmawi na Kano, wanda ashe jahili ne, ko a makaranta ma repeating yake yi. Wanda ya fito yana cewa duk wani ɗan ɗarikar Tijjaniya in ya mutu ya yi shahada. 'Yan uwa, ta ya hankali zai ɗauki wannan maganan? Ku saurari bayanin daga bakin Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi Bauchi. Kar ku manta kuma na subscribe domin samun bidiyon mu akan lokaci. Mun gode.
Karmawi na Kano, jahili, jahili. Ka san ajin mu ɗaya da shi da kiki da repeat ma ka dinga yi masa, wai repeat aka dinga masa shi din Alkarmawi wani gashi nan jahili. Wai ya fito yana cewa wai duk ɗan Tijjaniyan da ya mutu, ko ana so ko yana so ko baya so, yayi shahada, yayi shahada. Gidan uwarwa ba aya ba hadisi. Wai ku shiga ku da Allah ku YouTube, ku YouTube ku gani. Yace wallahi ko an so ko ba a so ba, duk ɗan Tijjanin da ya mutu wallahi yayi shahada. Kaga yanzu shike da ɗan Tijjani heje ta barnarsa. Kaga waɗannan sun buɗe masa ƙofar barna. Ah, to an ba shi garanti me shahada, shiga aljanna. Sun ba shi lasisi, sun ba shi kiɗin shiga aljanna da ƙarya. Kai kuma kai ta barnan ka. To an ce maka ko kaki ko kaso, in kai ɗan Tijjaniya ne, in ka mutu kai shahada. Gashi nan kuwa ku gani, amma gwamnatin Kano bata masa tsiye ba. Sai wanda ya ce a tsarkake Allah shi kadai, kana kira kowa, shine zai ce a masa tsiye. Me wannan fa yana nan a Kano ba karmai ba, dan aji na ne, gani gashi a Bayero University. Daƙiƙi ne, ba ma fahimtar karatu. Har repeating an masa, muna aji ɗaya muka bar shi. Kuma yanzu shine yanzu yake bada fatawa, shine yace wani kafin sake mace da ciki, wai sakin bai yi ba. A gidan uwarwa ba bai yi ciki, sakin bai yi ba. Jahili, jahili. Suna tare da wani shehi, yake cewa duk wanda yake nan an gafarta masa, aljanna da su. Kuma wai suna ce mun gode, mun gode. Ko YouTube ku gani, ko gani bane. Wani ɗan damfara ya zo daga Morocco ko Senegal ne, wani fari, su suna fassarawa duk an gafarta musu. Kuma yanzu wannan gwamnatin Kano ta kasa masa tsaye a ce masa shin akwai ka a'udhu billahi. Manzo Allah ta samu mutane ce duk ya gafarta musu. Ka taba ji a rayuwar manzo Allah duk za ta bi aljanna? Wa man yakfur zunuba illa Allah. Akwai mai gafarar zunubi ba Allah ba? Akwai mai gafarar zunubi ba Allah ba? To ba masa tsiye ba. To ba mai gafarar zunubi sai Allah. To amma wannan ba masa tsiye ba. Mu ne ake hari, mu ne ake hari, mu ake hari. Da muka ce a tsarkake Allah, kar a nemi taimakon kowa sai shi, kar a kira kowa sai shi zo ba da. To wai mu ne a mana tsiye. To kuma na tsiye, in akwai banda bi tsiye ku yi mana. Mun faɗa, mun sake mun faɗa, ba a neman taimakon manzon Allah sai Allah. Shikenan. Akwai abin da bi tsaye ku yi mana. Aqida mu sai mun bayyana ta wallahi.